Masifaffiyar ƙauna kashi na uku. Sa ba a magana haka. Allahn da ya baka ‘yar ya san ka cancanci zama mahaifinta ne yasa ya baka ita a matsayin ‘ya a gare ka. Sannan a ganina godiya ya kamata ka yi wa Allah da ya baka yarinya irin wannan tun a nan duniya take matuƙar jin ƙanka da tausayinka. Sannan kuma ba wai ya baka ita don baka cancanta ba ne, ka cancanta ne. Ba mu ba ba kuma don ba mu ba wa yaranmu abin da suke so ba ne hakan, a'a. Ko kuma wai don ba mu wadata su da kayan alatun duniya ko kuma wani abu na jin daɗin more rayuwa ba shine wai ba mu cancanci zama iyaye ba, a'a. Kar ka ƙara magana irin haka sa. Masifaffiyar ƙauna kenan kashi na uku wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. I know ‘yarka na alfahari da kai, ka daina kuka yanzu. Nawa ne kuɗin magungunan da suka baka ɗin? A hankali baba ya ce 8,130 suka ce. Ya gyaɗa masa kai doctor, sannan ya miƙe tsaye ya kai hannun shi aljihun wandon shi, wallet ɗin shi ya ciro ya zaro wasu kuɗi ‘yan dubu dubu ne wadda bai ma san nawa ba ne, ya tsuguna ya miƙa mishi, ya sa kuɗin a ciki ya ce ka je ka siyo magungunan ka zo na yi ma ‘yarka treatment tukunna sai mu yi magana. Ya yi magana yana sake masa hannunsa da kyakkyawan murmushin da ya sakar masa wadda tun daga zuciyarsa take. Wani irin muguwar nutsuwa da farin ciki ne ya shigo shi tare da riƙe kuɗin nan da kyau yana kallon fuskan doktor nan wadda ya yi nisa zai buɗe baki ya magana. Wayan doktor da ke aljihun lab coat ɗin shi ya hau ringing, ya ciro wayar ya miƙe tsaye yana ganin daga inda ake kiran shi, ya tashi ya kalli baba ya ce ka je ka kawo magungunan nan yanzu, ina jiran ka. Da gudu ya bar wajen ɗin shi ma inda ya miƙe da kuɗin nan da gudun sai ɗan haka yana riƙe da foldan ya yi famasi har da gudun shi. Da sauri ya tura ƙofar ya shiga ɗakin. Nurse ɗin nan kusan su uku ne a kanta suna ƙoƙarin sa mata wani abu a baki saboda yadda take taune harshenta har da jini sai da ya fara. Daga cikin su ɗaya ta ce wai ma tukunna waya isa fada da magungunan nan ne? Ya ƙariso inda suke, doctor yana kallon yadda bakinta ke jini ya ce menene aikin ku ma tukunna? Ta ya za a yi ku bari har ta je ta jima harshen ta ciwo? Ba na faɗa muku ku kula da ita ba ne? Ya yi magana yana ƙara danne kumatunta da ƙarfi inda ya buɗe bakinta da ƙarfi inda ya karɓi cokalin da ke wurin ya sa mata a baki, inda ya ƙara karɓan allura ya samu ya yi mata. Hakan ya sa ya ce to shi kenan, result ɗinta ya zamo ready ne. Aka ba shi wata takarda wadda hakan ya sa ya karɓa yana ganin result ɗinta zai duba. Daidai lokacin baban ya shigo da magunguna da gudun shi yana kallon Zara'u. Ganin jini a bakinta ne sa ya buɗe baki zai yi magana. Doctor ya karɓi magunguna da folder daga hannun shi ya miƙa wa nurse ya ce maza maza baba, yarka she is fine, yanzu za a mata treatment, je ka jira mu kaji. Inda ya fita a ɗimauce ya rufo ƙofa ya dawo ya zauna a kujera a waje. Dawowa kawai ɗan doctor ya yi ya haɗa kayan da aka zo da shi ya yi fixing na drip, sannan ya haɗa wani allura daidai ɗuwawunta zai mata, inda ya rufe ya zo ya tsaya a kanta bayan ya mata ne, inda ya kalli fuskanta wadda zai iya cewa kusan sai a yanzu ya kalle ta da kyau. Yarinyar tana mugun kama da mahaifinta, ita ɗin ma fara ce sal kamar mahaifinta. A hankali ya ajiye allura ya kai hannun shi ya ɗora kan hannunta ya juyo da ita a hankali side ɗinta, riganta ya ɗan ɗaga kaɗan, idanun shi suka sauko kan fatar jikinta kamar na jaririya da gashin da suke kwakwance a jiki sun yi lif. Hannun shi ya ƙara kaiwa ya ɗan ja zaninta haɗi da pant ɗin da ke jikinta kaɗan ya sa ya ɗan sa spirit kafin a hankali ya mata allura. Motsin da ya ji ta yi ne ya sa ya waigo kalli fuskanta, gani ya yi tana yatsi na fuska duk da cikin bacci take. Ya mata allura ya miƙa wa nurse ɗin nan ta karɓa ta sa a bola, sannan ya juya ya ce ku tsaya ku kula da ita nan da minti 15, kar ku bar wajen nan. Ya fice daga ɗakin. Baba na ganin shi ya ce doctor ya take? Ba tare da ya kalle shi ba ya ce zo mu je ofis. Inda ya bi shi zuwa ofishin shi ya zauna tare da nuna masa kujera, shi ma ya zauna ya ce me yake damunta ne doctor? Na ga jini a bakin ta. Ya ɗan yi murmushi ya ce ba matsala ba ne wannan, ta ɗan taune harshen ta ne kaɗan. Na kira ka ne domin na faɗa maka I don't think, bana tunani za a sallami ‘yarka yau. Result ɗinta ya fito, tana ɗauke da malaria da ya mata mugun kamu, typhoid ma ya yi ƙarfi a jikinta wadda su suke sa mata wannan fisge-fisge da abin da take yi. Ga ciwon maranta ya yi mata mugun yawa ita ma, to don haka za a riƙe ta na kwana 2 zuwa 3 a nan.
Kafin mu ga yadda za a yi. Shiru yayi yana kallon shi da damuwa. Ya doctor ya murmushi ya ce, "Kar ka damu, zan yi settling na komai da komai da bill ɗin da duk za a yi a asibitin ɗin. Wannan ba damuwa ba ne. Kuɗin da ke hannunka nan kuma ka yi wani abu da su, ni zan ji da sauran." Shiru ya kawai, can kuma ya nesa ya ce, "Likita, ya sunanka don Allah?" A nitse ce, "Sunana Imam Nasir Marafa." Girgiza kai baba ya kawai yana kallon shi cike da gamsuwa ya ce, "Haƙiƙa Malam Nasir, kana cikin 'yan aljanna. Allah Ubangiji ya saka maka da mafificiyar alkhairi. Allah ya ma albarka, ya albarkaci rayuwarka da taimakona da kai. A zamanin nan da wuya a samu likitoci masu halin taimako irin ka a wannan. Iya abin da dai zan iya cewa kenan. Allah ya biya ka likita. Idan baka biya ba, babu ruwan kowa da kai. Halin da muke ciki a yanzu kenan. Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi. Na gode, Nasir." Shiru yayi yana kallon baba kafin ya amsa da, "Amin, amin, na gode sa." Tashi yayi a hankali ya ce, "To bara na baka wuri ko?" Ya gyaɗa masa kai kawai ya wuce ya fita. Ya bi bayan shi da kallo cike da muguwar tausayin shi kamar wadda yake tunani kafin ya furzar da iska a hankali. Ya jingina da kujeran shi mai juyawa haɗi da limshi ido yana tunani. Bude ƙofar shi aka yi aka shigo. Ya buɗe ido ya kalli ƙofa. Wata doctor ce ta shigo. Kyakkyawar mace ce da ita doguwa, tana sanye da atamfa ruwan golden da kuma digo-digon pink a jiki. Ta yane kanta da wani mayafi shi ma pink na gyale. Ta yi kyau ba kaɗan ba. Sai kuma lab coat ɗinta fari wadda ya sha guga ta tana riƙe da shi, sai ƙamshi take bazawa na turare. A gaban rigarta ita kuma an rubuta Dr. Z a jiki. Mai da idanun shi ya limshe ganin ita ce. Ta ƙariso ciki, ta ja kujera ta zauna, ta ce, "Dr. Helper, ko kuma in ce Dr. Charity, ban ma san da me zan kira ka ba. Zan dai ce maka dai I need your help, please, doctor." Ya tsina fuskan shi ya alamun he is not a cikin wannan yanayi da zai yi magana. Dan murmushi kawai ta tare da cewa, "Na sani ai, Dr. Imam. I just come in. Na ma manta da ban nemi izini na shigo ba. Na kuma manta da wasu abubuwan aiki na a gida da HOD ya ganni na san zai yi ta min. Idan HOD ya ganni zai yi faɗa ne da surutun banzan da bana so. Ka taimake ni ka ara mini wasu kayayyakin aikinka kafin na gama ayyukana, ni ma in samu a kawo mini nawa. Ka san Helper is your second name naka, right, doctor? A taimaka mini." Ta yi magana tana kallon shi da murmushi cike da tsokana. A hankali buɗe idanuwan shi kaɗan ya kalle ta, ya tsina fuska ya ce, "Wai me yasa duk waɗannan abubuwan suke faruwa da ke ne? Wai me yasa yawancin ku likitoci ba ku ɗaukan abubuwa serious ne?" Dan murmushi kawai ta wadda yasa ya ƙara ɗaure fuska ya ce, "Ina miki magana na serious kina mini murmushi. Go and find abin gwajinki a duk inda kika san kin bar shi, ki je ki nema ko a wani wuri." Da sauri ta ƙara narkar da murya kamar wadda za ta yi kuka ta ce, "No doctor, ka yi haƙuri, wallahi ba da kai nake dariya ba." Ganin ya ƙi kula ta ne sai ma waya da ya ciro yana kunnawa ya sa ta ce, "Ka san dai idan HOD ya kama ni ba ni kaɗai zai yi wa faɗa ba ko? Domin ya sani a ƙasan ka nake aiki, kuma dai ka san kai mai gidana ne, dole kai ma sai ya shafe ka." Ya dago ya kalle ta, baya son surutu. Idan kuma akwai macen da ya taɓa gani a duniyan nan wadda ta fi iya surutu a rayuwa, to wannan yarinya Dr. Z ne. Bai ma san me yasa HOD ya sa ta a ƙarƙashin shi ba. Ya ɗan ja gajeren tsaki tare da ce, "Ɗauka ki tafi, ki ɗaga drawer can and get out in my office, Zinat." Ya yi magana tare da nuna mata drawer da yake setting other side ɗin da suke wurin ɗin. Tashi ta yi a hankali ta je wajen, kana tana yadda take magana tana nana ta yadda ya kira full name ɗinta a yau. A hankali ta ɗauko shi tana jin wani yanayi, ta ciro wani sabon abin gwaji mai kyau blue ta ɗauka, sannan ta mai da drawer ɗin. Ta juyo ta kalle shi. Ganin da ta yi ya sake limshe idon shi kamar mai bacci ne ya sa muryanta can ƙasa ta ce, "Thank you, thank you, Dr. Imam." Ta ɗaga ƙafa ta yi hanyar ƙofa. Har ta murda ƙofar za ta fita ta ji doctor yana ta, "Dr. Zinat." Da sauri ta juyo ta ɗan buɗe manyan idanunta da mamakin jin yadda ya kira ta. Folder ya miƙa mata ya ce, "This is my patient, tana emergency room, monitor her."
Na rubuta everything a nan. Idan time ya yi, a yi mata alluranta. Na bar komai da komai a hannunki, sannan duk sauran abubuwa suna can. I repeat, na bar komai da komai a hannunki. Idan aka samu any complication ko, ki kira ni. Idan kuma condition ɗinta ya wuce yadda kuke tunani, shi ma ki kira ni. Idan kuma ya dawo daidai, to a canza mata ward. Zan je gida yanzu. Under no condition should you leave wannan asibitin. Kafin ki bar shi, ki tabbatar sai kin ga dawowa na. Kar ki kuskura ki bar asibitin nan ba tare da na dawo ba, kuma ki tabbatar da kin kula da ita. Kamar za ta yi kuka, da sauri ta ce, "Doctor, don Allah ka yi haƙuri. Wai laifin me na maka da za ka haɗa ni daga wannan aiki, kuma ka ce kar in tafi gida har sai ka dawo? Ina da abubuwan da zan yi, kuma akwai wurin da zan yi attending na wani meeting by ƙarfe 5 na yammaci." Ta yi magana tana ɓata rai. Ya ɗauki kai tare da tattara kayan shi. Tana tsaye tana ƙunƙuni. Lab coat ɗin shi ya cire ya rataye a wurin. Ƙananan kayan da suke jikin shi ya ɗauka, da waya da key motar shi da wani folder. Ya zo zai wuce, ya miƙa mata, haɗi da wani mugun kallo. Haɗiye maganan ta yi tare da yin ƙasa da kai, domin ji ta ya cika mata ido, ba za ta iya ƙorafinta ba. Ya wuce ya fita ya barta a tsaye a wurin. Ta kai minti 2 jikinta na rawa, ƙirjinta na bugu, bai dawo daidai ba kafin ta samu nutsuwa ta buɗe ƙofa ta fice. Har lokacin ƙamshin turaren shi na tashi a wurin. Fita ya yi direct zuwa parking lot, ya shige motar shi, ya buɗe ya tada ta, ya tafi zuwa gida. A gaban wani babban gida, tangame mai tangame gida da ke GRA, ya yi horn. Ko saƙon 2 ba a yi ba aka buɗe masa gate. Ya sa kan motarsa zuwa cikin gida. Parking space ya je zai, mai gadi ya zo ya rufe gate, ya taho da gudu ya ce, "An gaida likita, babanka likita, mamarka likita, sannu da zuwa likita, alhajin naira, Alhaji mai mutane, Alhaji na kowa." Cike da gajiya ya sa hannu ya saka masa key motar shi a hannu, tamkar zai yi kuka ya ce, "Oh, bana cikin wannan yanayi na sauraron kirarin nan naka, Malam Musa. Ga key motar nan, a gyara ta, ka kawo mini side ɗina, sannan ka rufe motar ɗin." Ya yi magana tare da juyawa ya wuce abin shi, inda mai gadi ya riƙe ƙugu yana kan yatsar shi ɗaya kan shi yana tunani. Sai kuma ya nisa ya ce, "Wai ni da likita yake ta min wannan yaren, ya ɗauka ni ɗin ma likita ne? Me ma wai yake nufi ne? Haba da Allah, cewa yayi ka kwashe kayan da ya bari a mota ka kai masa flat ɗin shi, sannan ka rufe masa mota." Da sauri ya juya jin zazzakar muryar da take magana. Wata doguwar yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 19 zuwa 20 ba. Tana sanye da doguwar rigar atamfa, kanta na nan a tsefe, ba a mata je ba, daga gani tsifa take yi. Harara mai gadin nan ya zabga mata, ta ɓalla masa shi ma, ita ma ta ɓalla masa harara, ta ce, "Ƙazamin banza kawai." Da sauri ya ce, "Sai na haɗa ki da likita ai wawuya." Gwalo ta masa, ta juya ta koma flat ɗinsu. Da gudu ya kwashe abubuwan da aka ce ya kwashe, ya wuce ya yi ɓangaren likita, wadda shi kaɗai ne ɓangaren shi daban a gidan. A bakin ƙofa ya sallama ya shige ciki. Falonsa haɗaɗɗen gaske ne, ƙalƙalƙal, sai ƙamshi ke tashi. Komai na falon ɗin fari ne. Shiga ciki yana kalle kalle ce, "Daɗi na da likita akwai tsafta. Kaga dai ɗakin shi kamar na menene, kamar na zuba mai da yaji a kai na ci, tsabagen ban sha'awa." Ajiye komai yayi akan center table ɗin da ke wurin, ya wuce ya fita yana ƙara waigen falo. Sosai da sosai ya ɓata lokaci kafin ya fito, sanye da wata tirikwata da riga head and head, tirikwata ruwan milk, inda ya sa wata rigarsa t-shirt. Wannan karo ko babu gilashi a idanun shi, wadda ya ƙara bayyanar da kyawun ƙwayar idanun shi da suke nan farare ƙal. Ƙwayar idanun nan nashi kuwa farare sal, sai kuma baƙin da ke ciki baƙi ƙirin. Slippers ya saka, sannan ya buɗe ƙofa ya fice. Babban flat ɗin gidan ya shiga. Wasu 'yan mata ne su uku a falo suna zaune suna kallo. Suna ganin shi su kowace ta nutsu suka gaida shi. Ya Imam, good afternoon, good afternoon, welcome." Ya gyaɗa musu kai ba tare da ya ce musu komai ba. "How come dukkan ku banga kun fara shirin Islamiyya ba?" Ƙaramar cikinsu mai shekara 19 wacce ake kira da Rayyana ita ce ta ce, "Yaya, today fa is Alhamis." Ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, where is Ammi?" Kafin ma su bashi amsa suka ji muryar da matar da ta ɗan manyanta Ta bayansa ta ce, "Anya akwai ranar da Imam zai iya dawowa gidan nan bai tambayi maman shi ba? Kaga abin da yasa na fi ji da kai kenan dukansu a kansu su wa'e kam." Ta nuna babban cikin yaran matan ɗin mai suna Rahama, ta ce, "Yaran babansu ba." Dariya ya daidai lokacin da ya ƙariso ya rungume ta, ta shafa hannun ta kai hannunta kan cikin shi ta ce, "A a a a a, oya oya, zo ka ci abinci. Cikin nan na san babu abinci." Kan dining ta kai shi ta zuba masa abinci a plate ta cika masa, ya ci abinci ya yi nak, sannan ya fara mata hira. A duniyan nan Ammi kaɗai da ita yake hira. Kana ganin shi a waje zaka ɗauka baya magana ko dariya. Ya na fuska ya ce, "Amma Ammi, wallahi na gaji da aikin nan at this government hospital. Na gaji, na gaji. Ban san me yasa Daddy ya gina mini asibiti na ba." Murmushi Ammi ta ce, Duk da dai doctor baya aiki a federal government hospital, ba shi da wani dama abin da ya kamata na nutsuwa ai. Wata rana zaka ga abin da dalilin da ya sa babanka ya zaɓi kai aiki a wannan asibitin. Banda haka, it's just the matter of time. Ko ka gane?" Ya sana fuska ya inda ya tashi ya miƙa hannu ya ɗauki kofin da yake wurin na wani fresh fresh juice. "Ami, bari in je in ɗan kwanta. Ƙarfe 5 ki tada ni please. Ƙarfe 6 zan koma asibiti." Bin shi ta yi da kallo ya wuce falo. Ƙannen shi nan ya kalla yadda suka nutsu suke kallon Ziwol, ya ce, "Tukunna ma kun yi sallah ne?" Kasa amsawa suka yi sai da kowannensu sun shiga taitayinsu inda suka tashi gudun kar ya karya musu abin da ba shi ba suka haura sama. Ya girgiza kai ya wuce ya fita daga flat ɗin zuwa nashi. Wannan kenan. A can asibiti kuwa, a hankali take buɗe idanunta da suka mata nauyi tana yatsa na fuska. Ganin hakan yasa da sauri baba da ke kan kujera a gaban gadonta ya kai hannun shi kan kumatunta da ke da wani irin mugun laushi kamar na jaririya, ya shafi kumatun tare da kai fuskar shi yana leƙen idonta da suke ƙoƙarin buɗuwa, ya ce, "Zara'una, Fatima, Zara, buɗe idanunki, ni ne babanki. Gani nan a tare da ke." A hankali take buɗe idonta jin muryar baba a sama sama, sai kuma ta buɗe idanunta tas tas ta ɗora su akan fuskar mahaifin nata. Tana jin wani irin ciwon kai, amma dai bai kai na ɗazu da safe ba. Jin hayaniya sama sama ne yasa ta buɗe idanunta da kyau ta kalli inda take. Ƙarfin da ta gani na ledar ruwan nan ne kafin ta bi igiyar da kallo inda ta ga hannunta yake shiga, ta waiga tana kalle kalle. Ganin suna babban ɗaki ne ɗauke da gadajen marasa lafiya guda 10 a side ɗinta, biyar na opposite ɗinta, biyar na ta ɗaya side ɗin. Kalle kalle take wadda ya sa baba ya ce, "Kina asibiti ne, an kwantar da ke." Juyowa ta yi ta kalli baba kafin ta yi magana. Dr. Z da ta gama duba patient ɗin kusa da gadon Fatima ta ƙariso, fuskanta cike da annuri take kallon Fatima da ta buɗe ido ta ce, "Ayya, yar gatan baba, an tashi? To sannu." Da yake Zi akwai surutu, ta kalli baba ta ce, "Baban Zara'u, Zara'un ka ta farka, to ka bar ni na huta yanzu ko? Ka sa ina ta duba maka yarka ko yarka ita ko baccin lafiya ma take yi, wadda ya fi na ɗazu daɗi ma." Sannan ta kalli Fatima ta ce, "Zara, bara in faɗa miki wani abu. Babanki na matuƙar son ki sosai. Da a ce haka iyayen kowa suke son ‘ya'yansu ko, da yara ba za su wahala a duniyan nan ba, dukanmu da mun ji daɗi." Ɗan murmushi Fatima ta yi duk da ciwon kanta da take ji, wadda har sai da dimple ɗinta suka lotsa. Da sauri ta ce, "Au baba, yarinyarka tana da mugun kyau fa, dubi har da kyakkyawan dimple ɗinta sun bayyana a kumatunta duk da bata da lafiya. Baba, ku ‘yan wasu gari ne da Allah?" Ta yi magana tare da juyawa ta ja kujeran da yake gefe a wurin ɗin ta dawo gaban Zara, gadon Zara ba kusa da baba za ta zauna domin ta ji labari, ta ji yadda aka yi. Wani uban tsawa da aka daka mata daga bayanta ne yasa ta juyo a firgice. "What do you think you are doing, Dr. Z?" Ba zai kaɗai ba, hatta baba da Fatima da duk 'yan ɗin sai da suka ɗago kai suka waigo. Dr. Imam kenan, yana sanye da black cover, black trouser, sky blue shirt da kuma rigan shi t-shirt wadda ya bayyanar da damatsan shi manya-manya. Idanuwan nan nashi suna sanye da fararen gilashi, sajen nan nashi ya kwanta lub-lub a fuskan shi, sai kamshin turaren da yake zubawa. Hannun shi riƙe da lab coat ɗin shi bai saka ba, yana kallon ta ba wasa ko kaɗan a idon shi.
Sai kake ji a wurin kamar menene, tamkar ba a halicci wani halitta a wajen ba. A hankali ta haɗiyan yawun da ya ciko mata bakinta, da ƙyar ta ɗauke idonta a kan shi, ta kalli agogo, ƙarfe 6 na yammaci daidai. Me yasa ma bata yi tunanin lokacin dawowar shi ba take ta surutu? Kasa magana ta yi, ta tsaya a wajen tak. Kus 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 a wajen masu jinya, kin zo kin ishi mutane da shegen surutu. Ga oganta nan ya shigo. Wasu na kuskus, wasu suna kuskus, wasu ba su taɓa ganin likita mai surutu haka ba. Ai kamar 'yar makaranta ce, bata riga da ta zamo likitan ba ma. Jin kuskus ɗin da suke yi a ɗin ne yasa ya haɗiye fushin shi, baya so ya disga ta a matsayinta na likita. Yanzu ma waso disgawa kan dai ya riga ya, balle kuma yadda ya mata faɗa. Hakan yasa ya ce, "Go and wait for me in my office, ki jira zuwa na." Ta fice ta gyaɗa masa kai. Ya zo inda ta zo inda yake a bakin ƙofa, ta wuce ta fita gefen shi ta fice. Yanda ta wuce ya kai kusan minti 1 zuwa 2 kafin ya ƙariso cikin wurin ɗin inda gadon Fatima take, inda ya ga Zinat ta tsaya, alamun a nan take. Ya ƙarisa, kafin ma ya yi magana baba ya bashi hannu, "Barka da zuwa likita, ina yini baba, ya mai jikin, ta tashi ko?" Da sauri baba ya kalle ta, ganin idanunta a limshe ya kira sunanta ya ce, "Zara'u, tashi mana, buɗe idanunki, doctor ya zo duba ki." A hankali Dr. Imam ya ce, "Bar shi tukunna mana, sai nurse sun mata wanka tukunna, an canza mata kaya, ta ci abinci, sai a duba ta." Ya kira nurse guda biyu daga wannan ward ɗin ya musu magana da yaren da baba baya ji, sannan ya wuce ya fita. Tada ta suka yi da ƙarin cikin suka ci da ƙare ruwan da aka mata, hakan yasa suka sa ta akan kujera, ko in ce wheelchair, suka tura ta. Sai cije lips take tamkar za ta yi kuka saboda yadda take jin ciwon mara. A haka suka yi kai ta bayi. Ɗaya daga cikinsu ta dawo ta ce, "Ina kayanta?" Da sauri ya nuna musu ƙaramar jakan da ya sayo mata kaya ɗazu da ta wuce bayin da taimakon su tana bala'in jin kunya. Suka mata wanka da ruwan ɗumi, suka gyara ta, haɗi da sa mata sabon pad da panty. Wani aikin sai nurse, duk abubuwan nan fa a asibiti ake yi. Lallai ko sai a hankali. Allah dai ya biya kula dan aikin da kuke yi. To amin ya Allah. Wani dogo riga ne baki mai kyau, babu ado a jiki, babu gayu, kana gani ka san mai arha ce baba ya siyo mata, amma dai rigar na da kyau. Sai wani kuma pink hula shi ma mai kyau wadda ya ƙara haska fuskanta, sai kallon rigan take da idanunta da suke juyawa. Ya suka dawo da ita, suka ɗaga ta, suka maida ta kan gado. Baba ya ba ta shayin da ya haɗa mata, ta karɓa. Hakan yasa ya ce, "Sannu kin ji?" Ta gyaɗa masa kai a hankali tana jin kuka. Ya kai mata shayin bakinta, ta ɗan kurɓi kaɗan. Bakinta babu daɗi, sai kallon su ake yi. Yan ɗin nan na mamakin yadda babanta ke ɗawainiya da ita babu mamanta. Wasu na halan bata da mahaifiya ce, dama gashi ta yi kama da baban nata kamar ya yi kaki ya tofar, ga su kyawawa kamar ba 'yan Najeriya ba. Ta sha tea ɗin kafin ta ce ya ishe ta, ya ajiye, ya ce, "Indomi da ƙwai fa na siyo miki." Ya san tana son indomi sosai. Girgiza mai kai ta a hankali ta ce, "Zan kwanta baba." Da sauri ya ce, "Bari a kira, bari ki huta tukunna, sai ki kwanta, likita yana zuwa ya duba ki, sannan za a maida miki da ƙare ruwanki." Ta gyaɗa masa kai. Ganin ba ta jin daɗi ne yasa ya ɗauki filon nan ya ɗan sa mata, ya jinginar da ita. Ɗan murmushi ta masa dan ta ji daɗi, ya murmushi a hankali ta ce, "Baba, yaushe ka siyo mini wannan riga? Ina hijabi na?" A hankali ce, "Ɗazu na siyo miki, gashi ta miki kyau. Ki bar batun hijabin nan, likita ya ce a cire, baki ga hadda hula a kanki ba, ki bari ki ji sauƙi tukunna." Ta gyaɗa masa kai tana ƙoƙarin limshe idanunta, gabanta ne ya yanke ya faɗi. Ta ɗan zabura ta tashi daga jikin filon, ta dafa ƙirjinta da sauri. Baba ya ce, "Menene, amai kike ji?" Ya yi magana yana riƙe da hannunta da ta ɗora kan ƙirji. Za ta yi magana suka ji mutum a kansu. Ta ɗaga kanta da manyan shanyayyun idanunta cike da zazzaɓi, suka haɗa ido da likita. Yana riƙe da lab coat ɗinsa. Kamar yadda take kallon shi, shi ma haka yake kallon ƙwayar idanunta. Baba da ke tsaye kusa da ita ya ce, "Likita, barka da zuwa." Ba tare da ya janye idanun shi daga nata ba ya ce, "Barka da yamma baba." Ya yi magana yana tura hannu a aljihun shi ya ciro wata ‘yar torchlight mai kama da biro. Ya taka zuwa gaban gadon nan. Ji ta yi ƙirjinta na ci gaba da mugun bugawa da faɗuwa. Ta janye idanunta daga nashi ta sauke a ƙasa ba tare da ta iya ci gaba da kallon shi ba. Ta kama rigan jikinta tana ta wajen cinyanta ta riƙe gam. A hankali ya janye nashi idanun, shi ma ya kalli baba ya ce, "Baba, ɗan ba more tukunna."
Bari mu duba ta. Da sauri ya ce, "To, babu da ba damuwa, yaro." Zaro manyan idanunta ta yi, wadda ƙwalla ya taru a idanunta, ta bi babanta da kallo inda ya wuce ya bar wajen. Nurse ɗin da suke tare da shi suna riƙe da tire da allurai a kai. Ta ce, "Ba cinye ki za mu yi ba fa, yanzun nan muna gamawa babanki zai dawo, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai a hankali, idanunta suna shining saboda ƙwallon da ya cika su. Ba tare da ya kalli nurse ɗin ba ya ce, "A ja labule mana." Jan labulen nan suka yi, wadda sukan sun tare su gadon baki ɗaya ta kowane both side gaban gadon ɗin, wadda ya sa babu wadda duk wadda ke cikin ward ɗin ba zai iya ganin su ba. A hankali ya kai hannun shi zai kamo haɓarta, ta ɗan ja kanta baya. Dariya nurse ɗin nan ta yi, ta ce, "Matsoraciya." Wani kallo ya yi ma nurse ɗin, wadda ya sa suka yi shiru. Haɗa hannu biyu ya alamun "I'm sorry." Juyo da kanshi ya sake zuba wa Fatima idanu, shanyayyen idanun nan nashi ya zuba mata. Da ya kai for second time, a hankali zai kamo haɓarta, ta ƙara ja baya. Sharshar hawayen idanunta suna nan. Ya zuba, ya zubo hannunsa na hagu, shi ma ya cika, ya yi yana shirin zubowa na ɓangaren hagunta. Ta nuna nurse ɗin nan ta ce, "Ki kira min baba don Allah." A lokacin nurse ɗin ta sake magana ta ce, "To ki tsaya mana doctor ya duba ki, ba zai kai mu minti 2 ba, babanki zai dawo." Bayan hannunta ta kai ta share hawaye, sannan ta saukar da hannunta, ta kama rigarta ta riƙe ta ƙasa a hankali. A karo na uku ya ƙara kai hannun shi ya kamo haɓarta, ya ɗago kanta, suka yi ido da ido. Hawayen ƙwayar idanunta na hagun nan suka zubo sharar, suka bi kumatunta, suka sauko ta wuyanta. Totulan da ke hannun shi ya kunna yana kallon ta sil. A hankali ya buɗe bakin shi kamar wadda baya son magana, softly ya ce, "Ki bar kuka." Gyaɗa masa fuskar ta da ke hannun shi ta yana kallon ta, ta haɗiye kukan, gabanta na faɗuwa. Ya haska idanunta duka biyu inda ya sake mata haɓar ta, yace, "Yanzu me yake miki ciwo?" Kasa jurewa kallon da yake mata ta yi, ta yi ƙasa da kanta, muryanta can ƙasa ta ce, "Kaina ne." "Da me kuma?" Ta ɗago kai ta kalle shi, sai kuma ta yi ƙasa da kanta, ta kasa magana. Ya karɓi foldan hannun nurse ɗin nan, ya yi dube-dube, ya maida ƙasa har zuwa kan ƙasan ƙafafunta. Ya dubi bedsheet ɗin nan, ya juya musu baya yana rubuce-rubuce abin shi cikin foldanta. Fashewa ta yi da kuka ganin yadda nurse ɗin nan ta kwaye mata riga, ga namiji a wurin ɗin. Riganta ta ja shi har saman cikinta, sai da ta ɗan ja bargon nan ta ɗan rufe mata cinyi, ta ja bargon ta rufe mata cinyoyi zuwa ƙasan maranta. Tun daga saman cikinta har maranta a buɗe yake. Sannan ta juyo ta ce, "An gama, doctor." A hankali ya juyo miƙa mata foldan yana kallon cikin nata wadda ya yi laƙur kamar ba ta cin abinci, sai maranta da ya ɗan kumburo. Hand glove ya saka yana kallon wurin, ya kai hannun shi ya taɓa, ya kalli fuskarta. Motsin da ya ga ta yi tare da rintsa idon ta gam, alamun tana jin zafi ne. Ya fahimci hakan ya ce, "Yana miki zafi ne?" Murya can ciki wadda ke rawa sosai, a birkice take jin namiji ne ke taɓa mata cikinta har zuwa mara, ta ce, "Eh, yana zafi." Ya dawo ya ɗauki kwalaben allurai guda uku tare da tray na injection da nurse ta kawo masa, ya fasa alluran nan a sirinji guda biyu, da babba da ƙarami ne. Ya ɗaga alluran sama yana setawa kamar an ce ta buɗe idonta. Ta buɗe ta ga allura, inda ta yi wani tsandara ihu, "Baba, baba, wallahi na ji sauƙi, ka zo mu tafi gida, ni kar a mini allura." Da sauri ya juyo ya kalle ta. Kwaye zanin da aka lulluɓe ta da shi ta yi, tana zabura za ta sauko daga gadon, ya sa hannu ya riƙe ta. Faɗuwa za ta yi, ta tashi ya miƙa wa nurse allura. Ƙoƙarin ƙwace kanta take, ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi, wallahi na ji sauƙi, ku kira min babana mu tafi. Allah kuwa in kana ma Allah kar ka min allura, doctor, dan Allah dan Annabi." A yanda take kuka da roƙon shi kuwa baya ji zai iya yi mata tun daga ƙasan zuciyar shi ne, kamar yadda ita ma tun daga zuciyarta ne. Is not a good condition, amma a yi wa patient allura a haka. Da hannu ɗaya ya riƙe ta, ya kai hannun shi kan bakinta yana kallon ta ya ce, "Ya isa, idan baki so na miki allura to ki shiru, ba ke kaɗai ba ne a nan, kin gane?" Ta gyaɗa masa kai tana wani irin nishi tare da neme-neme alluran ɗin. Ta ga bata ga alluran ba, inda ya sa ta samu nutsuwa take tunani. Rayyana ma haka take, ita ma ba ta son allura, ƙanwarsa kenan. Ya juya ruwan goran da ya gani akan kantar su ya ɗauka ya miƙa mata ya ce, "Sha ruwa and calm down."
Ya buɗe mata goran tare da miƙa mata. Ta kai baki tana kalle kalle, bata ga alluran ba. Ta kurɓi ruwa, ya juya ma nas ɗin nan idanu alamun ta je bayanta. A hankali ya ce, "Ki sha." Ta ƙara sha. "Ya ishe ki?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "To kwanta." Yadda yake mata magana jikin nutsuwa ne ya sa ta nutsu. Kwanciya ta yi a hankali, ya ja zanin ya rufe mata har izuwa kafanta ba tare da ya kalle ta ba. Hannun shi miƙa ya karɓi alluran da ya ce, "Ki kalli bakina, duk abin da na faɗa ki faɗa mini. Test zan miki, okay? Kin gane? Ina so na gane daga wani wuri ne, daga ina ne komai yake zuwa. Kin ji ko?" Alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata, sai amin haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba.